Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Sirrin Ma'aurata. Shirin Sirrin Ma'aurata, kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake shiga gidajen ma'aurata, yake ganin al'amuran da suke faruwa a cikinsa domin a bi a magance. Kuma a koda yaushe muna tare da Malama Tasala Nabilisi ba OMFR, wacce da ita ce muke kasancewa a cikin shirin. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce zan jagoranci shirin a wannan lokaci. Malama, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alaiki salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malama, a makon da ya gabata mun fara tattaunawa akan yanda a wacce irin unguwanni ne na maza za su rinka kai matansu bayan sun yi aure. To yau insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Na'am.
To malama, za ki ga cewa idan namijin shi bai san wannan al'amuran da suke faruwa a cikin unguwannin nan ba, to sai bayan an yi aure ya kai wannan matar tashi sannan halayen matan unguwar suke faruwa.
Ba mata nan. Eh. Bayyana.
To ya zai yi?
To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inna nas'aluka bi annaka alhamd. La ilaha illa anta al-hannan mannan. Badi'u samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayy ya qayyum ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu bibiyan mu da sauraron mu a da ganin mu a wannan gidan TV namu mai albarka da kuma wannan shiri wanda yake ƙoƙarin wayarwa da mataye musulmi, mazaje musulmi da makamantan wato waɗannan su rayuwa wayan da take zauna kuma ta yi kyau wata zama na rayuwar darain shine a duniya wal akhirah.
Na'am.
Wannan tambaya malama da kika yi Khadija, idan mutum kaddara ta fada ya riga ya shiga wannan unguwa ya sami irin waɗannan matsalolin, to abin da ya kamata matar ko shi mijin su fara yi, domin matsalolin wasu ba a sani, wai kamar ina samu labari ta ni hanzu wai nake jin shi, amma kuma yana san suna kaji an ka faɗa magana in ba rai me ya kashi wa har ƴan shaye-shaye mata ake samu, ba ma girkin wannan da muke faɗa ba.
Na'am. Tabbas. Tabbas. Tabbas.
Dan yanzu ba magama ake bugawa ake gaya cewa ai wannan fa wannan magana da muke har fa da ƴan shaye-shaye mata za a fara nuna mace yadda za ta yi ta ji rayuwarta ta canja, ta yi lu, ta yi ta ji wani farin ciki, ta kwashe wani baƙin ciki nan.
Na'am.
To wannan farin ciki ko lum ko kwashiya da baƙin ciki ƙarin baƙin ciki ne, domin kuwa ba za ki fahimci haka ba sai kin yi lim a cikin musiba, kin yi faran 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 a cikin bala'i, kin yi tattaki cikin nadama.
Na'am. Na'am.
Saboda duk suna tattare da wannan. Na ɗaya, ba a taɓa ganin inda aka ce da ke ga wani wa wata hukuma ko ga wani wato mai matsayi mai mukami na 'yan shaye-shaye da aka bashi, babu wannan.
Tabbas.
Ko wani jajirtacce ko jajirtacce ai ta samu wannan lambobi ko ƙwarewa saboda iya ƙwareta shaye-shaye na maye, babu. Duk inda yake neman shirbici, shirme, shashanci, zubar da mutunci, ƙasƙanci, roƙo, tijara, ɓata dangi, sa mutum zama kamar horo yana cikin shaye-shaye.
Tabbas.
Wanda duk ya tarar mutum mai kamala mai mutunci, mace mai kamala mai mutunci, mutum mai iya magana mai ilimi, mace mai magana mai iya ilimi, da zarar kin fara wannan kurɓe ka fara wannan kurɓe, to ka tarwatsa habaɗata amalik aikin ka tarwatsa shi.
Na'am.
To idan miji ije ya riski wannan abin, dan babban bala'i ne wannan, wato matattara ta shaye-shaye ta matar cin girkin da suke yi musiba.
Mm.
Wa bayan ta akwai wata a ƙasan ta ma ƙazamar
Na'am.
ƙazamar wacce zan faɗe ta nan gaba, zan zo kan wannan.
Na'am.
Idan ka tarar da matarka, dan masu yin ba sa nuna kyauta ce da su da lallaɓawa, idan kika fa kika shiga kika zama yar gida, to kina ji kina gani ba mai taimakon ki a ciki, sai ki ta fafutuka sai kin sha ki samu dawowa daidai, kuma kin ta kwaɓe miki a tsane ki.
Tabbas.
Saboda haka in an taka da cikin wannan musibar, na ɗaya in matar ce ta gano ta gaya maka, to ka yi ƙoƙarin yadda za ka yi dukka gaba ɗaya ka daƙile mata alaƙoƙi da wannan. Ka yi kuma ƙoƙarin yadda za ka samu haɗa kai da mazan unguwar, ba gaya musu laifin matansu ba, ta hanyar buɗo da wani ɗan ƙwarye-ƙwaryen wani ɗan kula zan ce ko ɗan wani wannan mai zan ce ɗan wani haɗin kai naku ɗan ƙanƙani wanda za ku samu ku yi ƙungiya wacce za ku ce kun yi ta ne saboda 'yan gyaran unguwa ɗan meye.
Na'am. Mm. Tabbas.
To daga nan kuma ana yi sai kuma a ku ce to fa ni fa ina gani ya kamata ma fa haƙƙin da Allah ya ɗora mana Akwai tambaya na da kiyama. Mu zauna mu taimaka wa junanmu ta samun hanyar makotaka ta gari.
Mm.
Kamar ya ku ci a duba mu gani, idan an san akwai wata barna kana fara faɗa, mai yiwa ko wani abin ya ci rai. Dan da yawa mazan da matan suke irin wannan, wallahi ba sa so. Kawai wani na tsoro abu guda biyu. Na ɗaya, gama kashe kuɗi ya kama ci, in ya rabu ita ya yi babban asara, ko ta ɗauki cikinsa ko ta yi masa 'ya'ya.
Tabbas.
Na biyu, idan bai nutsun ba za a ce shi ne mai aursa ce ko kuma ba shi da tarbiyya.
Mm.
Wannan bala'in sun fi ciwa maza tuwo a ƙwarya, a dake su a hana su kuka.
Tabbas. Mm.
To idan aka sami irin wannan, da ka fara maganar haka, kar ka ka ce gidan wane ko wance ko mata ta ce maka kaza, ba mutum ba ne kai. Da zara ana wani wato haɗuwa, wata haɗuwa taku, duk mutum yana cewa ai shi matar shi ta ce kaza, to ba mutum ba ne. Na faɗi wannan, ba a kawo wato misali da matarka. Dan wani aka zo, ai ni mata ce, ai mata ta ba ta, ai mata duk ya ishe ku bakanta kowa rai. Wannan ba namiji ba ne.
Tabbas.
Zaka ce a bisa nazari da tunanin da nake gani, ya kamata amana Allah ya ba mu ta matan nan. Mace ko kun sani, duk hankalinta, duk kirkinta, duk iliminta, na isa ce, saboda fannonin da Annabi sallallahu alaihi ya gaya mana.
Tabbas. Mm.
Ya kamata mu sa ido don mu ba su gata, mu na ɗauke musu raɗin tarbiyya, mu san me suke ciki, sai a fara ɗan kula da abin. Ka nazari gidanka, nazari nazari. To daga nan inda wanda yake da ta matsala ce, ni fa na ta matsala, ina kuma so a taimaka mu, dan ce ai ni ma kaza, to sai ku baje, ba wani ciya wani tona sirri ko me, sai a yi gyara kuma a samu daciya, a samu mazaje ku zama nagari. Dan alhamdulillah, ina mamaki kuma ina jin daɗi da yara matasa unguwoyi.
Mm.
Wallahi ita ta ƙoƙarin da yara suke a matasa unguwoyinsu, a unguwoyinsu da ni na aure da yara matasa, kuma nakan zo da abubuwan aiki ko shawara za ku ɗaya daga cikin yara namu a unguwar har gida suka kama suka buɗe, aka buɗe musu kamar clinic, suka samu taimako daga gwamnati ne ko su samu kuma taimako daga ƙoƙarin haɗin su.
Tabbas.
Kun ga ai an samu jin daɗi.
Na'am. Cigaba tabbas.
Sannan kuma daga cikin su muka ga ɗaya daga cikin su wata unguwa da shi ba sabuwar unguwa, so baga suka haɗa irin wannan mai ake tare ne, yan kwamitin su a tsakanin su suke raba, za a fara aiki kamar 9 ko kuma 10 zuwa 11 da ko kuma zuwa 12, daga 1 zuwa 3 da 3 zuwa asuba, sai suka kasa kansu.
Na'am. Na'am.
To kin ga zai zama na toshe ƙofofin ɓarna.
Tabbas.
Sannan akwai wanda kasa su da kusurwoyi man sai kamar su da kuma su ne kwamitin rana.
Mm.
So suna ganin wa yake musu shige da fice. Ko mace ce ya ga ta cika yawan shiga gidan wani, ba a yadda ba ko ba a ga alamar tarbiyya ba, sai an gaya wa mai gidan, an zauna an bincike da sauransu. Kun ga an taimaka.
Tabbas. Ƙwarai.
Ƴaƴan mu kuna haka za a samu matsaloli a unguwarku? Ba za a samu ba insha Allah. To da haka in aka dakatar da unguwa irin wannan, kar a ce wai barin ta aka, in dai gidanka ne a nan, to ka yi kura ture turmi, turmi ture kura, za a yi nasara. Ka jajirce, ka zama jajirtacce namiji tsaye, ta taimaka a kanka da wasu abubuwan ka kwaikwazo har ku kwato wa unguwar da take daraja, unguwar zaman ka, unguwar ƴaƴanka, domin da Allah ya kai ka nan, Allah ya yi mazauninka nan ne inda za ka samu fitar tarbiyya a ciki.
Mm.
Sai na biyu, a gajejjeniya da matan suke wa juna, wannan ba za a hane su ba, sai a kula wajen agazawar, ba su an gize mazajen. To an je an giza mai jego, sun tabbata zaɓa sun rubdugo a gidan sun kai masa wajen yamma, an cinye abincin mijin mai jego.
Tabbas.
Can gidan shi kuma an bashi ba a dafa masa ba. Kun ga ai an gije mai gida kenan, ba agaza ma ba. Inda ake yi idan aka samu unguwa sabuwa, to wance da wance ku za ku shiga ku je ku yi aikin kaza, ko za mu tsaya mu kula da yanda yake ne. In ma da wata ke kawo na ki haɗa miki kaɗai ɗora miki miya miki mai sai miki, saboda kuna cikin wannan aikin, masu aikin biki gobe wancan wance ku je ku yi, ko kuma ɗaya ta je ta ɗaya, aka raba tsakani, zai ji abin gwanin sha'awa, mazan ma ba su samu matsala su damu ba. Wata ba ta kai abin kusa, tana mai jegon girki tana yin nata, a'a haɗa ce, a'a ba zai so masa nasa ba, ku ci na ku mu ci namu.
Tabbas. Tabbas.
Wannan abu zai zama da kwanciya hankali, ba mu hana a ciro ba, duba da yanda yanayin rayuwa take a ciki da yanda yaran namu abin tausayi da haka suke tafiya.
Ƙwarai.
In an samu wani taimakekeniyar, to alhamdulillah za ji daɗi. Akwai wani yaro da zai ce irin wannan unguwa ya tamfatsa gida, a ƙarshe ce aka yi ma zakkar uban kusan kaso 4 kashi 1 cikin wannan unguwa da yaran ki ake kaiwa.
Mm.
Sai ya ƙi rabawa da kansa, ku ji wani ɓoye kai, sai ya ɗauki ɗaya daga cikin amininsa wanda unguwar suka amince, shi ya san kira fi shi daɗe a unguwar, shi yake rabawa gida gida, ke raba wannan zakkar.
A yanzu na tabbatar miki alkhairin da suka samu a cikin unguwar rufin asirin. Kar ki ji Allah yi wa mahaifin wannan yaro rasuwa, kusan komai na harkar tsayawa da su aka yi komai a ciki. To kun ga irin wannan zuwansa ai alkhairi ne. Ba ya zo ya dinga muku daga unguwa ba, ya muku manyan katangu, ya zuwa muku karnuka, ya zuwa muku ya tarin inji, ya cika muku ne, ya zo da mota sai da babbake muku yan awakai.
Tabbas.
Ta ya za ku so shi? Ga girman kan tsiya, ga ɗaga kai wani abu kaman ba shi da kansa yake kashi ba, shi ba ya yi gumi ke yana kanshi.
Gaskiya.
Wannan kuma duk ana ba za a taɓa jin daɗin makotaka da shi ba, ba za a taɓa samun ko farin ciki da shi ba. Da haka har abada ana son ɗan adam idan ya tadda guri kar ya ƙyamaci mutan gurin, ya yi ƙoƙari ya ja su a jika, kamar rigima take faruwa da 'yan gargajiya.
Mm. Na'am.
An aka yi guri da 'yan gargajiya ana samun matsala mai yawa.
Mm.
To idan aka kwantar da hankali za ka ga kowane ɓangare akwai laifinsa.
Mm.
Su 'yan gargajiya da aka da su suna zo su kamar su ne masu guri, to kuma sun sai da kaya, sun sai da gonakan iyayen naku, kun ci daɗi. Da haka wanda ya karɓa muku asiri kan su ya kar ku ɗauke su abokan gaba.
Gaskiya.
Kun kuma da kuka shigo kar ku nuna musu su wasu gidadawa ne. A'a, ba za ku ce dai ku ɗauke ra'ayinsu ba, amma ku yi ƙoƙari mu'amala ta yi kyau, har ma inda auratayya sai a haɗa, to sai a samu kyakkyawan zama a cikin tsarin wa'annan unguwanni.
Mm. Na'am.
To kun irin wanda aka yi shi insha Allah rabi za a samu tafiya mai daɗi mai sanyi, rayuwa fa sauƙi ne da ita.
Na'am.
Da fatan kun gane 'ya'yanmu.
Na'am. Na'am. To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin ma'aurata ne inda muke tare da Malama Fatima ta Sallah Nabilisi Baƙo MFR, wanda kuma muke ci gaba da bayani akan inda namiji zai zauna. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To malama, za ki ga cewa akwai matar da idan an kai ta irin waɗannan unguwannin, idan su matan suna irin waɗannan ɗabi'un da ba daidai ba, idan ba ta shiga cikinsu za a ringa yin gulma da ita. Ana cewa ba ta shiga cikin mutane dai haka dai maganganu daban-daban za su ringa yi a kanta.
To alhamdulillah an zo gurin. Abu biyu ne yake faruwa.
Na'am.
Shi mutum mai laifi ya fi kowa tsarguwa.
Mm.
Haka kazalika in ga kai kuma mutum mai laifi bai son mutum mai tarbiyya. Wannan ki riƙe shi da kyau. Ga tsarguwa ga baya son mutumin kirki.
Tabbas.
Kai in kai a tarbiyya kuma kana da kirki, sai ka yi ƙoƙarin ya za ka magance wannan abubuwan.
Mm.
Idan shigar ta ciki tana da ƙarfin imani da ta rinjaye su, Kar ta guje su, ta fara zama cikin tana jawo abubuwa na gyara a hankali a hankali ta ci nasara.
Tabbas.
Ƙarewarta gaba ɗaya sai a takura mata a unguwa. Sannan su abu ya zama jini da tsoka jikinsu, kuma gani suke su ba aibi suke ba.
Tabbas. Mm.
Amma in Allah ya kame wannan, sai ta samu miji ta ba ta ƙarfin gwiwa su haɗa kai da sun san tunanin namiji. In dai ba zama wannan ba, mazaje suna da fikira fiye da mu mata, saboda mai Allah ne ya ba su, ba wai ƙarfin su ba.
Tabbas. Mm.
Da haka har kullum muke so mu ga matasa masu hankali jajirtattu. Ban son in ga matasa riɓaɓɓu, ruguzazzu, wargazazzu, marasa tsari.
Na'am.
Da haka sai ta yi ƙoƙari ta haɗa kai da mijinta, ta ce ga abin da na fara gani tsakanin wuna da wasu wancan da wancan ganin da nake, amma me za ka ban shawara? Ban so na fita daga cikinsu, ina so sai na mai da su tankar ni. To zai mata izinin lokutan shiga da saninsa, zai mata izini da waɗansu abubuwa da taimaka a kansu.
Na'am. Mm.
Idan matsalar su ɗan ta wani abu ce ƙanana, Allah rufa mata asiri, ta ɗaura shi ɗan neman magi, gishiri ne a ashana, kar a rasa dangane da ita. Alkhairi na mai da mutumin da yake fanɗare da mutumin kirki.
Tabbas.
Kuma in ta ce kaɗan sai ta janye, kar ta dinga zama, ta yi ƙoƙari ta ƙago wa kanta wani abu na sana'a wanda shi ya riƙe ta a gida.
Na'am.
In ta wace ku yi haƙuri kaza da kaza da wannan abu ya riƙe da haka da haka, tana yi ta ta mai sana'a ta wannan. To daga yau da gobe kyawawan ɗabi'unta da iya haƙuri da su da rashin nuna musu ƙyama da tsana, da kansu za su gane abubuwan da suke cikin munana ne.
Tabbas.
Amma in aka samu wannan warewa kai tsaye, wallahi in suka dinga bibiyar ta da makircin shedan da shedanu, sai sun yi kamar sun sai da nawa suka sai da gida suka bari saboda wannan.
Na'am. Tabbas. Tabbas.
Wallahi na gani na ji da idona wanda suka bar ungoyin da suka da gidajensu mai daraja mai kyau saboda makiran mace ƙwaya ɗaya take mulki take juya wa'annan mata. Haka ake, guda ɗaya ce take zuwa da faifan tsiye ta buɗe, daman can uwarta da aka take ta addabi gida da uba, an ji an yayi buwa rigar tsiya an kasa mutane, ta buɗa musu fuka-fukan sharri, kowa ya hau kai.
Tabbas. Mm.
Da haka sai inda ta ya taɓa wa kai fa ya sha, ta sauka su yadda ta ga dama.
Tabbas.
Da haka sai ta ga kowanne waye taɓa mata wannan tumbata ta ce za a rushe mata abin da take samu dan ta bar shi jari. Tun da ta wannan mallakar ta buɗe fuka-fukin tsiyarta, kowa sai an zo guta shawara, kowa sai ta yi dan abin da ka so mata ka dan ta ci, tana ci cikin duhu, ta rage mata, yanke mata, ta bata.
Tabbas.
Kuma ka ta abin bakin ciki akasarin wannan ta yi musu, ta musu zama ogan ne a cikin ta buɗe fuka-fukan sharrinta, ba ta da komai sai tsiyar a faɗa ciki.
Mm. Gaskiya.
Kuma ta samu ɗan rigin daga wajen mijinata, saboda shi ma akwai abin da yake amfana ta wannan shuka tsiyar ta take. To kun ga irin wa'annan sai a hankali, sai an nutsu za a iya nasara a kansu.
Tabbas.
Kin gani malama?
Mm.
Da haka irin waɗannan aka tar da su ba wai gaba ɗaya ake yi su, a hankali ake yi.
Tabbas.
Shi za ka shiga guri zama kake ka karanci mutanen gurin ka yi. Shi sa wani hadisi ma za a sa sana ki da kai aka yi mu'amala da mutum ba ka yi man sai ka zauna shi tsawon wata 2 ka karance shi, ta kai ilimi ga yara da ake.
Mm.
Ba ka ba malami tarbiyya a yanka sai ka yi wannan, kai ka yi wannan ake cewa a riyad, wato ka yi kiwonsa na me, wato wata 2 sai ka yi su shaharai, ka gan su yaya ike ciki.
Tabbas. Mm.
A nan za a gane ɗabi'ar malamin a sanu a sanu, sannan ka danka ɗanka tarbiyya a hannu. Haka masu kai yara a ce an wata uwa a zuwa mun ganki ba an baki, ku daina gaggawa masu abin, sai kun san wace uwa ce ta yi ƙungurmar shaidaniya ce, babba ce a unguwa, amma shaidanci take kullawa.
Tabbas.
Idan an faɗa a maganganun nan kare ma an zai masa a ƙasa ba zai ci ba. Don haka ya kamata kafin a miƙa yaya wata uwa a unguwa a nutsu a ga wani irin gida ne idaci.
Tabbas. Mm.
Babban wanda zai zama ta uwar ɗaki uban ɗaki mijinta da ya kata gurin, an gane inda iyayensa iyayensa, an ba iyayensa ba unguwa ce, to shine sai a bi a nutse.
Na'am.
In an je an yi rida an dan kwana biyu an ga yadda aka ta dan fuskanci wannan babban mace, to cikin dan abin da aka na gara aka dan ɗebo sai a fifita wannan mace a kai mata, ce to gashi da yake ne da uwa, haka ake yi.
Mm.
To da haka ko kuma ba a yi mata wannan ba batun garar, tun daga yanda yanayin gari yake tafiya yanzu wasu ba yin ake ba saboda halin rayuwa, su ma mazan ai ba abin kirkin suke ba, su ba kaɗan suke miƙawa. Eh ba ku ci gara ba, eh ba za ku ci gara ba, kuma ai kaɗan kuke miƙowa. Saboda haka sai a yi ƙoƙari uwarta ta yi ɗan wani abu na alkhairi ta fara ba a kai mata. To Insha Allahu rabbi za a ga komai na kyau. Ko kuma uwar mijin ke ɗanki ke gudan ni so da yawa irin wannan ban cika kallon uwar yarinya ba, na fi son uwar miji ta uwa ta ba karbiya akan lamarin, ta sama wasu dukarta uwar ɗaki ta gari, domin ita ka ba ta zazzaga tana gani zuwan da za ta yi ta da tsoron Allah, ba na zuwa sa ida ƴaƴa kwalai kina kallon yarinya tana fara murna ce kaga duk ta da yaushin gidan babanta ga ta murmure.
Na'am.
To in bata murmure ba, abin da ɗanki ke bata gidansu ana bata shi babu shi a gidansu, babu a house yar uwa babu. Da haka abin da ɗanki yake bata ba ta taɓa samun irinsa ba. Haka zo dole aka taɗa murmure ta ɗan murmur da ita. Da wata tambayan ne?
Na'am, to malama, wane shawara za ki bawa wa mazajen su kansu idan matan nasu suna da waɗannan halaye, idan wani haka na daban ya zo cikin unguwar ya kawo musu irin domin a haɗa gwiwa, su haɗa gwiwa su magance wannan matsala wajen sun ba shi goyon baya domin abu a magance ta.
Ɗauki, eh, na'am. To abin da ake so idan mutum ya zo, to zannu bil mu'mini khairan, ko zace masa alkhairi. Mu ba mai karɓar nasiha sai mumini. Da ya zo da abu na mai kyau ku yi ƙoƙari. Abin da nake so ba da shawara kenan, ko a tafiyar mutane akwai da ala ba shi haziƙanci da kyawun abu, amma saboda hasada sai a ta dakushe abin nan.
Ƙwarai.
Kada a unguwa ɗan uwa wani ya zo ya kawo muku abu mai kyau dan ba kai kawo maka ta ƙoƙari ma munafici na ƙasa. Ku sani duk wannan irin wannan munafici na ƙasa har abada ƙarshe yake za ƙasa baje aiki zama a banza. Ku karɓi shawarwarinsa, ku nutsu, ku gyara kanku, domin duk mutumin da ya ce ka gyara kayanka ba ya sauke mu raba ba, kuma alkhairi ya nema maka shi.
Tabbas.
Da haka sai a yi ƙoƙarin karɓar nasihunsa, a ba shi ƙarfin gwiwa. In ma wani abu za a haɗa dinga yi a ƙarfafa. Kuma yana daɗa kira da yara, ku daina damuwa da koyon koke-koken ba ba ɗin nan, ban nan fa ƙaruwa take. A dinga kiran di ɗin ta gaba, an gane ko? In aka ce B ɗin, to sai a cire to wannan mai mata sai take mata ba, sai a cire ta, sai a ɗauki D ɗin. To D ɗin ta akwai, idan aka ta ce shi akwai ƙarancin sa, kar ka ce babu, akwai abu ce da sauƙin abin nan. To in Allah da Allah zai kawo maka shi, ba adal usra yusra. Duk wani aure da kuka an yi shi, duk in dai ba namijin da ya tsaya kafarsa ba, sai an samu wani rashi da ake ce masa kora ta bayan angwanci da manya suke faɗa. Ana ɗan damuwar samun rashin kusa mai cika ya sha daga ya jibanta, ango ya sha wuya, an kai an kawo, an yi waye an yi waye, da haka zai ga an goshe gida ya sai sati ba gan shi a waje ba, ko na goyi ba goyi ba haka da gurin aiki da wasu abubuwa.
Na'am.
In an yi aure a ba ango ya huta, ya gyagije, dan murmure, sannan sai a ɗora masa wasu abubuwa a gaba.
Na'am.
Ko a ƙarshen ka yake aiki, a bar shi zai dan gyagije dan huta. Da haka wa'in abubuwa za su amfana sosai.
Na'am. To malama, sakamakon yanayin lokaci za mu tsaya a nan, sai in Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu ɗora daga inda muka tsaya.
To shi kenan.
To sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana rai da rayuwa mu gani, kuma Allah ka taimaki wannan ƙasa tamu, ka jajirta mana halin da muke ciki. Allah ka dube mu, zubar da jini da ake Allah ka hana. Allah mun roƙe ka, ba mu da waɗanda muka san cewa za mun zaɓa a zuciyar nan, zaɓin ka muke so Allah ƙasar nan. Allah ka zaɓa mana mutane nagari masu gaskiya, masu adalci, wanda Allah za ka lankwasa su yi adalci. In za su kauce Allah ka ba mu ƙarfin gwiwa, za mu ta gaya maka har sai ka matse su mana adalci. Allah ka zaɓa mana mutane nagari, Allah ka taimake mu, ka taimaki ƙasar mu. Allahumma inna nas'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta hannan mannan badi'us samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya rabbul alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu malama, muna matuƙar godiya. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada